Wannan ita ce albasa wani wasu bayan Allah da wannan ibtila'in ya faru da su. Za ta kai fuska 30, ka 30. Ita ce ga tanan ta ƙone kurmumus. Aikin 'yan bindiga kenan a nan ne ga cikin Ɗanba. 'Yan bindiga aikin su ne. Za ta kai bukka 30. Ga ta nan ana ta duba na abubuwan sai du'a'i. Abubuwan ne sai du'a'i kawai za a ci. Muna buƙatar gaugawa. An sami 'yan bindiga sun samu gaba. A nan Ɗanba Kwannawa kenan abin ke faruwa. Ɗanba Kwannawa. Abubuwan da ga sunan mutane sun yi sansani suna taimaka masa domin a rage masa ainihin raɗaɗi. Amma dai yadda ake gani da gidaje da komai da komai gashi nan, ba ka rasa gane ta ƙwarai babu abun gashi nan, komai ya lalace. Duba kenan aikin 'yan bindiga ne. Jiya ƙarfe 10 dare suka shigo. Mai girma gwamna kana gani, distinguished senator kana gani, reps Illela constituency kuna gani, kantoma muna cikin wani yanayi, hasarar rayuwa ta yi yawa. Ba a barka ka je ka huta ba, da rana ma shigowa ake. Abubuwan ga sunan dai rayuwa, albasa ta mutane sun tafka hasara ɗimbin yawa. Muna kai kokenmu ga mai girma gwamna, distinguished senator, reps, Illela constituency, Gada Illela constituency, Bello Isa Ambalura. Muna ba da kokenmu da waɗannan talakan da iftila'in ya faru da su. Abubuwan ga sunan an ƙone gari, dukiyoyin mutane an ƙone. Muna kallo ba yadda za ka yi. 'Yan bindiga sun samu gaba. Mun rasa yadda za mu yi. Ko da wani lokaci 'yan bindiga na iya shigowa. Abubuwan da ya ga sunan, ga sunan. Muna neman ɗauki. Muna neman ɗauki na gaggawa. Sun shiga gidajen mutane, sun ɗauki mutane, sun ƙone gidaje, sun to sun ƙone dukiyoyin mutane, sun tafi da mutane daji. Mun rasa yadda za mu yi. Ko da rana suna iya shigowa. Mai girma gwamna, kana jin kokenmu. Mai girma Sanata Ibrahim Lamido, kana jin kokenmu. Mai girma ɗan majalisa Gada Illela, Barba Illela, kana jin kokenmu. Mai girma ɗan majalisa na Illela Local Government, kana jin kokenmu. Mai girma Kantoma, kana jin kokenmu. A dubi girman Allah a taimaka a sa mana hannu. Wannan ibtila'in da bala'i da masifa yayi muna yawa. Ba mu iya tariyati. Mutane sun tafka hasara jiya ƙarfe 10 dare. Ainihin dukiyar mutum, mutane, gidaje an ƙoƙƙone, komai da komai ya biya lalace nan Ɗanba Kwanna. Allah don annabi muna buƙatar ɗauki.